So kin ga a cikin burina a rayuwa ina so na ga yau mun tashi a ƙasar mu da kuma nahiyar mu, mutane suna da lafiya, kuma sun kamar misali sun san kisan so da yawa yadda muke zaune, kamar mutane ba ma su san me ke damun su ba, ba su san inda za su je su samu a'a asibiti wanne za su je. Yau sai ka tashi ka yi tafiyar wani kwana ɗaya ko kwana 2, ko sai an je an sai da kayan gona ko wani abu kafin mutum, ko kuma in ya je ƙaramin asibiti a ce ba nan za a iya kula da su ba sai sun je babban asibiti haka da sauransu. Kuma da cewan so burina a rayuwa gaskiya ina da sha'awa akan abin da ake kira wannan non-communicable diseases ɗin, su cutar siga, hawan jini, cutar daji ɗin nan da sauransu. Yauwa ba yauwa eh haka haka. So saboda abu ne da zaki ga duk wani in kika ɗau al'umma zaki ga mutane da yawa suna da shi. Yanzu yau ko kusan duk gidan da zaki je zaki ga akwai mai hawan jini. Kuma ba abin da muke yi da zai wato ake cewa rigakafi ya fi magani. Ba ma yin rigakafin nan. Abubuwan rigakafi a ce mutum ya kula da abin da zai ci, kar a riƙa shan sigari ɗin nan, shan taba, a motsa jiki. Kuma motsa jiki ba wai mutum sai ya je gym ya wannan ba, a'a dan tafiya ɗin nan, yawa aikin cikin gida da sauransu, su zuwa abin da ake kira screening. Wato kamar su cutar daji na wasu suna da abin da ake kira screening, wato kafin ya zamanto ya zama dajin ma, kamar dajin bakin mahaifa, akwai gwajin da ake iya yi a san cewa to fa kamar wannan akwai matsala, kuma da maganin da za a iya bayarwa kafin ma ya zama dajin. To irin wannan ina so in ga ya an waye gari Afirka da mutane suna da lafiya, sun san wayannan, suna ɗaukan lafiyansu a hannunsu, ba wai sai sun jira a ce gwamnati ce ta zo ta yawa ta musu ba, kuma ba wai sai mutum ya zamanto sam ya kwanta ba lafiya hajaran majaran sannan zai tashi ya tafi asibiti ba.